A ina mai kirarin cewa yana da hayaƙi, hayaƙin maita, hayaƙin sihiri? Wannan hayaƙin dole sai ka jira. Duk wanda na bashi in dai sihiri ne, ana buga mutum za a ga yana gudu, ana buga mutum za a ga yana jin sanyi, ana buga mutum za a ga ya kwanta bacci, ana buga mutum za a ga ya fetsa kashi ruwa, ana buga mutum za a ga mutum ya kama ganin jiri, sai ya nutsu cap tukun kafin yake ganin wuri. Duk sihirin da aka sani cewa sihiri ne wanda ba a gane kanshi ba, ko wanda ake bibiyan ka, ko aljanu ne, ko wasu matsaloli wanda aka kasa gane kansu, iya wannan hayaƙi ne. Menene hayaƙin zaka haɗa? Ɗan uwa, mu nemi kashin raƙumi. Idan ka samu kashin raƙumi, ka nemi kashin giwa. Idan aka tambaye mafarauta ko ba su da shi, to sai a je gidan zoo, za a nemi kashin giwa, ko kuma a samu dajin Yankari suna da giwa, to nan za a samu kashin da ta yi da kashin raƙumi wato camel, da kashin giwa wato elephant, sai kuma a samu sanya uwar magunguna. To wannan idan aka samu sai a lillisa su, mutum zai riƙa yin hayaƙi, ka buga kamar kai wanka kafin jikinka ya bushe, to sai ka riƙa buga shi. In dai sihiri ne malam, wallahi sai dai ka jira wannan hayaƙin da na bayar. Ina alfahari da wannan hayaƙin. Don Allah kar mu baƙin ciki, mu taimaka wa al'umma. Zuciyar da nake da shi, ina son a taimaki al'umma, mu yaɗa abin ya zama cewa kowa ya gani ya amfana. Da wannan nake kira ga masoyanmu na faɗin duniya, da wanda muka san ku, da wanda ma ba mu san ku ba, muna ƙara gaida ku. Allah ya tsare mu, ya tsare ku, albarkaci rayuwar mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.